Jama'a masu bin mu a shafukanmu na sada zumunta, a daidai wannan lokaci za mu yi abin nan da Bahaushe ke cewa waiwaye, wato adon tafiya. Na zakulo muku wata tsohuwar ajiya wanda kusan shekaru 10 zan ce da suka gabata, tun da tun shekara ta 2016, ranar 3 ga watan Nuwamba, muka halarci birnin Shehu, wato Sokoto, ranar da mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Dr. Sa'ad Abubakar na uku ya cika shekaru 10 kan karagar mulki. Muka je muka ɗauki wannan taron biki, sa'an nan kuma muka tattauna tare da sarakunan da suka iso wannan wuri don taya shi murna. Wasu daga cikinsu suna nan a raye, wasu kuma ɗai ɗai kamar ɗaya biyu ne nake ganin Allah ya karɓi rayuwarsu. Da haka sai mu ce a biyo mu. Shekara ta 2016 rana ce da mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Dr. Sa'ad Abubakar na uku ke cika shekaru 10 a kan karagar mulki, bayan ya gaji tsohon Sarkin Musulmi mai alfarma Muhammadu Maccido, wanda ya rasu a sanadiyar haɗarin jirgin sama. An fara taron ne da buɗewa da addu'a daga bakin babban malami na wannan daula ta Usmaniya.
يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا غياث المستغيثين أغثنا، أغثنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا قديم الإحسان، يا من إحسانه فوق كل إحسان، يا مالك الدنيا والآخرة، يا صادق الوعد، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. وقولك وقولك الحق، فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال بحولك وقوتك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ثبت يقيننا وأخلصنا في ديننا وارزقنا ما يكفينا وحفظنا مما يؤذينا وارزقنا فإنك خير الرازقين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، وانصرنا فإنك خير الناصرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، واستقم قلوبنا ولساننا على الحق مع الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Daga bisani kuma sai shehin malami Farfesa Shehu Ahmad Sa'idu Galadanci, shugaban Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, ya zo ya fara da nuna muhimmancin wannan taro. Ga bayanin nasa kamar haka.
This day is indeed a special day.
Wannan rana rana ce mai matuƙar muhimmanci ga daular Usmaniya da ma wasu ƙasashen duniya baki ɗaya. Sannan Sarkin Musulmi na 20 tun daga kan Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo zuwa yau, wato Alhaji Dr. Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka kawo ci gaba, musamman ma a wannan yanayi da ake ciki, da kuma haɗin kai ga al'ummar ƙasar nan baki ɗaya. Hakan kuwa baya rasa nasaba da abin ko kuma da bin sawun magabatan da ya gada, irin su Shehu Usman Dan Fodiyo da 'ya'yansa waɗanda suka biyo bayansa da jikokinsa a matsayin sarakunan musulunci da kuma sauran shugabanni, wanda sai mu ce Allah ya masa rahama, Allahumma amin. Sa'annan kuma masarautar ko kuma daular Usmaniya daula ce da aka yi rubuce-rubuce da bincike-bincike game da ita na irin gudunmawa da kuma rawar da ta taka wajen haɗin kai da jaddada addinin Musulunci tun a yayin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya bar ƙasar Mali zuwa yammacin Afirka, wanda kuma ya karaɗe wurare masu yawan gaske, sa'annan kuma ya kawo ci gaba wanda kuma har yanzu gashi nan ana ganin ci gaban nasa, wanda daga cikin irin tsatsonsa ne aka samu waɗanda suka zama shugabanni suka ciyar da daular Usmaniya da ma ƙasar nan baki ɗaya gaba, wanda kuma har yanzu muke fatan Allah ya ninninka mana irinsu da sauransu. A ƙarshe shehin malamin ya yi bayani mai tsawo game da wannan muhimmin taro.
والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه.
Bayan gaisuwa ga manyan baƙi da mai martaba sarkin Kano ya yi, inda ya ce a madadin sauran abokan aiki na wannan kwamitin haɗa wannan gagarumin taro, irin su mai martaba sarkin Argungu da mai martaba Etsu Nupe da mai martaba sarkin Kazaure, muna yi wa mataimakin shugaban ƙasa, wato Farfesa Yemi Osinbajo, lale marhabin da samun halartar wannan taro, domin ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske na ganin ya samu lokacin zuwa wannan wuri mai matuƙar muhimmanci. Daga nan sai sarkin na Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ci gaba da bayani game da muhimmancin taron da irin abubuwan da taron zai kunsa, tare da muhimmanci da darajar daular Usmaniya wacce ta samo asali a sanadiyar mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo tun a 1804, wato kimanin shekaru 212 kenan da suka gabata. Sa'annan ya ambato sunayen manya ko kuma manyan da daular take tinƙaho da su kuma su suka assasa ta. Daga ƙarshe je sarkin na Kano ya ce muna miƙa godiya ta musamman ga baƙin da suka samu halartar wannan wuri, kuma muna taya shi sarkin musulmi Alhaji Dr. Sa'ad Abubakar na uku mai alfarma murnar ganin wannan rana da yake a cikinta a yanzu haka na cika shekara 10 bisa kan karagar mulki. Allah ya ja kwana, sa'annan kuma ya albarkaci wannan daula ta Usmaniya da sauran masarautu da ake da su da ma Nigeria baki ɗaya.
His Highness the Chairman of the Central Committee has here to give the
A matsayina na ɗaya daga cikin waɗanda kwamitin shirya wannan gagarumin al'amari ya ƙunsa, muna nuna farin ciki sosai ga manyan baƙin da suka samu halartar wannan wuri, musamman ma mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da muke tare da shi a wannan wuri. Ko da yake dama ai bikin farar kaza su balbela ba sai an gayyace su ba. Ita dai daular Usmaniya daula ce mai tarihi a Afirka da ma duniya baki ɗaya. Da wannan muke yi wa kowa da kowa fatan alheri, irin su shugaban ƙasa da mataimakinsa da muke tare da shi a yanzu haka kamar yadda na faɗa a baya. Sa'annan kuma duk wanda ya halarci wannan wuri, Allah ya bashi ladar halartar wannan taro. Sa'annan kuma Allah ya ja zamanin sarkin musulmi da daular Usmaniya da Nigeria, ya kuma albarkaci kowa da kowa. Ba zan tsawaita ba, a nan zan takaita. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you very much. Permit me to break protocol to recognize the chief.
Mai alfarma sarkin musulmi kuma Amirul Muminin Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, mai girma gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal Matawallen Sokoto, mataimakin gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu, 'yan majalisar tarayya da suka halarci wannan wuri, 'yan majalisun jiha, manyan jami'an gwamnatin jiha, mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kuma shugaban shirya wannan gagarumin al'amari, daukacin sarakuna iyayen ƙasa da ke wannan wuri, mai jawabi na musamman a wannan wuri shehin malami Farfesa Morelas da ya fito daga birnin London, dukkanin mahalarta wannan taro, ina yi wa kowa da kowa barka da zuwa. Mai alfarma sarkin musulmi kuma Amirul Muminin, ina taya kan murnar ganin wannan rana. Sa'annan shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari Ya ce isar da saƙonsa na farin ciki a gare ka kafin ya samu halartar wannan wuri game da wannan rana mai matuƙar muhimmanci, ganin cewa daular Usmaniya daula ce mai girma da tarihi da muhimmanci, ga kuma irin gudunmuwar da daular ta bayar wajen ci gaba, musamman ma a ɓangaren ilimi, wanda tun daga kan Shehu Usmanu Dan Fodiyo da 'ya'yansa maza har zuwa kan irin su ɗiyarsa na Asma'u, wanda ta taka gudunmawa sosai wajen yin rubuce-rubuce, wanda hakan ake gani shine ya sa mata jajircewa wajen ganin su ma ana ci gaba da damawa da su a harkar ilimi don ganin ba a tafi an bar su a baya ba.
His Royal Highness the Emir of Kano, His Highness Muhammad Sanusi and Chairman of the Organizing Committee, all our royal fathers who are present, the guest speaker, Professor Murray Last, Your Excellencies of the Diplomatic Corps, distinguished people, ladies and gentlemen. Your Eminence, Amirul Mu'minin Sultan Muhammadu Sa'ad Abubakar III, MNI CFR, please accept my sincere felicitations on this auspicious occasion of your 10th year on the exalted throne of your forebear.
Wannan daula daula ce mai tarihi ko mai tarin albarka. Sannan a ƙarshe Allah ya albarkaci wannan daula ta Usmaniya, Allah ya albarkaci Najeriya, ya albarkaci kuma sarkin musulmi da sauran al'umma baki ɗaya.
I also bring special greetings to you from the President of the Federal Republic.
If you excuse, I would omit the protocol.
A matsayina na ɗan ƙasar Burtaniya kuma ɗan Sokoto wanda ya shafe sama da shekaru 45 yana zuwa wannan gari, domin tun da na taso nake ji tare da ganin rubuce-rubuce a game da abin da ya shafi wannan daula ta Usmaniya, na irin abubuwan mamaki da abubuwan ban al'ajabi da abubuwan ban sha'awa wadda ta samo asali tun daga ƙasar Mali, wanda kuma gashi har yanzu daular na nan da martabata. Na yi bincike mai zurfi game da Shehu Usman Dan Fodiyo tun daga kan barinsa ƙasar Mali har ya zuwa shigowarsa Nigeria, da kuma inda jihadinsa ya mamaye, da irin gwagwarmaya da ya yi da sarakunan wancan lokaci da mabiyansa da rubuce-rubucensa da duk wata gudunmawa da ya yi wajen jihadi. Shi wannan shehin malami Farfesa Murray Last ya yi bayani mai tsawo game da abin da ya shafi tsigen daular Usmaniya har ya zuwa yanzu. Kafin jawabin mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Dr. Sa'ad Abubakar na uku, sai da aka busa masa algaitar gidan soja, domin abin nan da masu iya magana kan ce tuna baya shine roƙo. Ga kuma jawabin nasa.
That's a concert for a general, not for Sultan.
'Yan ba na gode muku da wannan ƙoƙari da kuka yi na tuna mun baya a lokacin da nake gidan soja. Ina godiya ga daukacin waɗanda suka halarci wannan taro ko wannan wuri mai tarin albarka, musamman ma mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo, wanda yake aboki, dan uwa, sa'annan kuma shugaba a gare mu da ya zo wannan wuri, sarakuna da sauran shugabanni, da kuma shugaban shirya wannan taro mai matukar muhimmanci, sauran 'yan kwamiti, manyan baki da duk wanda ya samu halartar wannan wuri. Ina godiya sosai. Allah ya bar zumunci. Wannan biki da za a ɗauki kwanaki 3 ana gudanar da shi, kuma muna sa ran halartar al'umma da yawa daga gida da kuma wajen ƙasar nan. Baya ga nan kuma akwai wasu littattafai da muka samar da su masu yawan gaske saboda kowa ya samu, kuma littattafai ne da suka ƙunshi yadda shugabanci yake, irin ƙalubalen da shugabanni suka fuskanta ko suke fuskanta, da irin haƙurin da suka yi, da nasarorin da suka samu, da kuma irin nasarorin da suka samu bayan sun yi haƙuri da irin ƙalubalen da suke fuskanta game da mabiya da sauran waɗanda ke adawa da shugabancin nasu. To bayan nan ni a yau bayanin da zan yi ya shafi al'amarin addini ne da irin rikice-rikicen da ake samu, kama tun daga kan maganar Boko Haram da masu garkuwa da mutane da barayin shanu da masu rikici ko da rikicin manoma da makiyaya da 'yan Niger Delta ko tsagerin yankin Niger Delta masu fasa bututun mai wanda ke kawo koma baya ga ci gaban ƙasa, da sauran rikice-rikice da suka dabaibaye mu. Baya ga nan kuma ina so in isar da wannan sako ta bakin mataimakin shugaban ƙasa da muke tare da shi a daidai wannan lokaci, Farfesa Yemi Osinbajo, ga shugaban ƙasa mai girma Malam Muhammadu Buhari game da irin ukuba da kuma 'yan wahalhalun da ake fuskanta a wannan lokaci, wanda ya kamata a ce an samu sauƙi. Tabbas kuma mun san yana da ƙoƙari, kuma in Allah da za a kawo ƙarshen wannan abu, domin a gaskiya mutane na ɗanɗana kudar su, musamman masu ƙaramin ƙarfi, wanda kuma ɗanɗana kudar ya ɗan ɗauki lokaci mai tsawo. Yana da kyau a san yadda za a yi a lalubo hanyoyi da za a samu sauƙin waɗannan al'amura. To amma fa ina so in gaya wa jama'a da ke wannan wuri, shi shugabanci ba a cin nasararsa Sai an samu haɗin kan kowa da kowa don a samu a gudu tare a tsira tare. Mai alfarman dai ya yi jawabi mai tsawon gaske a wannan rana, sannan kuma a ƙarshe ya yi kowa da kowa fatan alkhairi na komawarsa gida lafiya kamar yadda ya samu damar halartar wannan taro lafiya. To haka a sai mu ce fa wannan bayan wannan ko in ce al'amari da ya faru a wajen wannan taro, yanzu haka kuma za mu je ga sarakunan da muka samu jin ta bakin su a yayin gudanar da wannan biki. Mai kallo da sauraro, sai mu ci a biyo mu.
Wannan muhimmanci wannan taro ai ba sai an faɗa ba, tunda baiwa ce ta Allah wanda ya arzuta Sa'ad Abubakar ya gaji karagar iyaye da kakanni, kuma ya samu ya kawo wannan rana ya cika shekara 10, kuma cikin ci gaba. Sokoto ta ci gaba, Arewa ta ci gaba, Najeriya ma gaba ɗaya. Kuma a zamanin nan nasa an samu haɗin kai ƙwarai da gaske a cikin wato sarakuna da kuma al'ummar Musulmi da ba waɗanda ba Musulmi ba. Don haka wannan rana ni na ɗauke ta da babban muhimmanci, kuma wannan ya kamata kowane mutum da yake wannan ƙasa, ba ma ɗan Arewa kawai ba, ya kamata ya girmama wannan rana da Allah ya ba mu baiwar wannan bawan Allah ya shugabance mu. Muna masa fatan alkhairi. Ni ɗin nan ma na ji daɗi na zo nan lokacin da baba na Sarkin Musulmi Abubakar ya shekara 40. Na zo lokacin da ya shekara 50. Na yi shekara 8 da Ibrahim Dasuki. Na yi shekara 10 da Maccido. Ga shi shi kuma yanzu. Muna masa fatan alheri, muna masa fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa shekarun da mahaifinsa ya yi shi ma ya kai ga haka.
Allah ya ƙara masa
Masha
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko muna wa Allah godiya mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙarfinsa ya ba mu aron rayuwa saboda mu halarci taro na cika shekara 10 na mai alfarma Sarkin Musulmi a karagar mulki. Muhimmancinsa shine irin jagoranci da yawa al'umma na Najeriya, musulmanmu da wanda ba musulmai ba. Wannan shine muhimmancin wannan taron.
To a ƙarshe, wani kira za ka yi ga mabiya na su ci gaba da taya shugabanni da addu'o'i don ganin sun gudanar da abubuwan da suka dace da ya kamata?
Farko dai, duk abin da ka ga shugaba ya yi mai kyau, to ka yaba masa. In ya kauce, to a nuna masa cewa wannan ɗin ba daidai ba ne. Wannan shine za a samu tabbatar da. Kuma in shi jagora ya kauce, addu'a ake masa, Ubangiji Allah ya shirya shi, ya sa ya bi hanya mai kyau, to sai al'umma ta zama mai kyau. Amma duk la'ana da za ka yi, to ya shafi kowa fa. Amma in ka ce Ubangiji Allah ya shiryar da shi, don har ya shirye shi, to har na baya za su shiryu. Wannan shine fatanmu.
To Allah ya ƙara mu.
Amin ya rabbi.
Masha Allah. Za mu son mu ji kaɗan daga cikin muhimmancin wannan taro da ake gudanarwa a wannan rana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Daga farko muna godiya ma Allah Maɗaukin Sarki da ya kawo mu ga wannan taro. Wannan taro, kamar da ka sani, an shirya shi ne saboda cika shekara 10 da shi mai alfarma Sarkin Musulmi ya yi. Wannan taro ya ɗaɗɗago mana, ya nuna mana abubuwan da Caliphate, wato daular Usmaniya, ta yi a cikin wannan rayuwa na duniya da muke ciki. Shi ne muhimmin abin, dukkan abin da gudumawar da daular Usmaniya ta yi a rayuwar ɗan adam shine abin da za a yi kaddamar a nan.
Haka. To Allah ya ƙara ma mai martaba lafiya. A wani kira kake da shi ga al'umma wajen ganin sun ci gaba da shugabanninsu don ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da yauƙaƙa danƙon zumunci da abubuwan da suka dace a daular Usmaniya?
Wato wannan ai magana ce tabbatacciya wanda take cikin addininmu, da cewar Kada ku tsaya ku dinga zagi shugabanni, ku taya su da addu'a, domin dukkan abin da zai faru gare ku ne ko 'yan adam zai koma ko talakawa. Saboda haka muhimmin abu ne ya zama da cewar kowa ya san da cewar ya yi addu'a ga shugabanni domin a sami ci gaba ƙasar.
Allah ya kara masa.
Amin summa.
Mun gode. Allah ya kara masa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina mai matuƙar godiya da aka bani dama in yi ɗan tsokaci akan murnan cika shekaru 10 na Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda ya karagar mulkin Sultanate na Sokoto. To alhamdulillah, wannan gagarumin taro ya ba da armashi sosai, kuma wannan bawan Allah mai alfarma Sarkin Musulmi mutum ne mai karamci wanda Allah ya bashi ƙwazo da himma da kuma martaba na martaba mutane. Kuma duk abin da ya yi za ka gani cewa mutane suna karɓa hannu bibbiyu. Kuma yana cikin ɗaya daga cikin gwaraze wanda suka kawo mana haɗin kan Najeriya. Ya yi yawo kudancin Najeriya, arewacin Najeriya, yammacin Najeriya, duk inda ake samun bambance-bambance, to shi mai alfarma yana zagaya ga cewa an yi zaman lafiya. Cikin shekaru 10 nan da ya yi, ina gani bai samu ya yi wata cikakke cur a garin Sokoto ba don saboda yin irin wannan al'amarin. Kuma Allah ya kara masa ɗaukaka, Allah ya kara masa girma, Allah ya bashi ƙarfin hali da zai sa Najeriya ta zama dunkulalliyar ƙasa yadda iyayenmu da kakanninmu suka nufa da yi. Allah ya taimake shi, ina taya shi murna. Masha Allah, la quwwata illa billah. Ubangiji Allah ya tsare shi, ya kare shi, ya bashi ƙarfin hali da zuciya da ɗaukaka.
Allah Allah shi taimake.
Na gode.
To, wannan taro ne ake yi akan tarihin Daular Usmaniya da yadda aka kafa ta da kuma tasirinta a Nigeria da ƙasashen suka kewaye ta kamar Niger da Benin da Cameroon. Muna ganin akwai abubuwa da yawa da ba a gane ba na yadda cewa ƙasarmu, musamman arewacin Najeriya, aka gina shi akan tarbiyyar su Shehu da kuma tasirin da suka yi ba a kanmu kaɗai ba, akan duniyar musulunci, da kuma abin da ya shafi harkar mata da ilimin su da kula da su, wanda Shehu Dan Fodiyo a lokacin suna cikin wanda suke masu ci gaba na ra'ayi akan halin da mata suke ciki, amma ya zama yanzu nan arewacin Najeriya mata su ne koma baya. Saboda ina ganin irin waɗannan tattaunawar tana taimakawa wajen wayar da kan al'umma da ilmantar da ita akan ba wai kawai abin da suka aikata ba, da yadda mu ma za mu koyi wasu abubuwa saboda ci gabanmu.
To wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a lokacin da aka gudanar da wannan biki na taya mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Dr. Sa'ad Abubakar na uku murnar cika shekaru 10 bisa karagar mulki. Kusan shekaru 10 da suka gabata kenan da muka halarci wannan taro. Insha Allah za mu kawo muku ci gaba da ziyarar da muka kai ɓangarori daban-daban na tarihi a nan ƙasar ta Sokoto da ƙarfin ikon Allah. Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.